Na saka kalikina mai ban iko zana zana da ban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mata Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai da tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai da tashar don mai ƙaruwa. Kowanne irin batu gare ka, shirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Ka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai da tashar don mai ƙaruwa.
To, madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a cikin wani sabon shiri na wannan rayuwa. Shirin da yake zuwa muku kai tsaye a wannan babban zaure a wannan tasha mai albarka ta Dala FM murya zamani, inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum nan ganin an gudu tare an tsira tare, kuma shiri mai taken gyara kayanka, wanda baya taɓa zama sauke mu raba, shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba, kuma shiri ne da kacokan hukumar gidan rediyon Dala FM ke ɗaukar nauyin kawo muku. To, sunana dai Asma'u Sadiq Asma'un Kano da Jigawa tare da abokin tiritiri
Hamisu Musa Sidi. Masu sauraro, assalamu alaikum.
To, kamar yadda aka sani, shirin wannan rayuwa shiri ne da ake tattaunawa domin kawo matsaloli a fito da su a ga ta inda ya kamata a ce an magance su. To, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana.
Amin, amin.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Yanayi na rayuwa, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halinmu ba, ba don aikinmu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya.
Amin.
Allah ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Ka ba mu jagorori na gari, ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma kamar yadda aka sani, shirin wannan rayuwa shiri ne da yake tattaunawa kai tsaye akan matsaloli waɗanda ya kamata a ce mun kalle su domin ba da gudunmawa. Wani lokacin ku kira ko ku turo da saƙonni, duka dai saboda a ga abin da ya dace. A jiya alhamdulillah mun tattauna akan abin da ya shafi inda Kwamar Haruna Ayagi ya shigo ya mana bayani akan abin da ya shafi cin bashi, inda shi ma ya ƙara taliki akai. Kuma batu ne da muka tattauna tun a wancan makon, a wancan shekara da muka yi bankwana har muka shigo wannan shekara, kuma ya shigo domin ya tattauna domin abin da ya shafi rayuwa. To, yau shirin namu gaskiya zai karkata ne akan abin da ya shafi rayuwar ita kanta. Me kake yi? Me ka shiryawa? Ina za ka? Me fatanka? Wannan shine wanda kuma waɗannan abubuwan ya kamata al'umma su gane, saboda rayuwar nan ta zama abin da ta zama.
Gaskiya.
Wato na kalli wannan tsadar rayuwar a Hamisu, ya kamata ba wai sai an ce maka ba ina za ka dosa, ba wai sai an ce maka ba ga halin da ake ciki. Me an ce wai gani ya kori ji. To magana ce da za mu yi akan abin da ya shafi wannan rayuwa da wannan tsadar rayuwa da yadda abubuwa suke hawa-hawa, da yadda zamantakewa ta zama wata iri tsakanin miji da mata cakwakiya, tsakanin dangi da ‘yan uwa zumunci kenan cakwakiya, tsakanin abokanan zama misali na gurin aiki ko na wani cakwakiya, kowane ɓangare tsakanin iyaye da ‘ya'yansu su ma matsaloli rigingimu. Yawanci wasu mazan suna iya sauke nauyinsu da Allah ya ɗora musu, wasu dama ba sa yi. To a wannan karan abin ya ƙara ta'azzara musu saboda yanayin rayuwa.
Gaskiya.
To ya za mu kalli rayuwar? Magana za mu yi akan haƙuri da wannan rayuwar da muka kasance a cikinta. Miji ne da ke, sai kin yi haƙuri da shi. A gida ne iyaye ne da ke, sai kin yi haƙuri da su. ‘Ya'yanka ne a gida, sai ka yi haƙuri da su. Zumunci kake wa hidima ka taimaka wa al'umma, sai ka yi haƙuri. Mutanen gari kake zaune da su, sai ka yi haƙuri. Maƙotaka kake da ‘yan uwanka, sai ka yi haƙuri. Fitowa kai zaka hau mota ka tafi wani gurin, sai ka yi haƙuri. Hidimomi ne suka tashi na rayuwa, sai mun yi haƙuri. To ina muka sa gaba? Kaga mutum ya tashi bai san inda ya sa gaba ba. To wallahi wannan rayuwar da ake ciki, in dai mutum bai san ina ya sa gaba ba, ina zai dosa, wallahi akwai matsala.
Gaskiya.
Wallahi akwai matsala. Saboda akwai abin da ya faru jiya. Akwai matar da na gani, wallahi abin ya bani tsoro. Wallahi tallahi ya bani tsoro matuƙa.
Haka.
Idan dama ce da kai kai amfani da ita ka dama. Idan wani abin ne Allah ya hore maka ya baka ko yake wani abu, iya abin da zaka gina rayuwarka har ka san ka gina wani ma yadda a duniya ma zaka ji daɗi, ko ƴaƴanka ka mutu ka bari Allah zai taimaki bayanka, kuma a lahira ma Allah zai baka ta gomashin abin da kai a duniya. To wallahi abin da zai baka tsoro shine wanda ma yayi alherin, in ka ga yanzu yadda duniya take garawa da shi saboda babu, wallahi zaka sha mamaki. Akwai mutumin da muke magana da shi ji yake mun wannan mata da ke gani, yace wallahi ya ta sha ɗauko kuɗi naira 500,000, 300,000, 400,000, matar wani attajirin mai kuɗi ce. Kyautar kuɗi a gidansu ba matsala ba ce, kyautar abinci a gidansu ba matsala ba ce, kyautar sutura a gidansu ba matsala ba ce. Kai mijinta akwai lokutan da ya rinka raba gida duk wasu yara da suke manya-manya, babban ɗan kasuwa ne attajiri. Wallahi duk wanda ya yayi a kasuwa sai ya sai mai gida, wani mota, wani mashin, wani aure. A cikin irin auratayyar da ya ma akwai ƴaƴansa da ya bada aure. Amma wallahi tallahi abin da zai baka mamaki, Mamaki wallahi matarsa jiya take magana, dan Allah dan Annabi a taimaka musu da abin da za su ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To irin wannan ka san kaddara ce, Allah yakan iya sako maka kaddara, Allah iya jarabta ka, wanda mu mun san cewa daga mijin da matar sun yi abubuwa na alheri a rayuwarsu, wanda idan misali za a iya abin alherin nema da yayi suka yi yasa har suka dawo ma a haka suke dan samun rufin asiri. Ta ce wallahi ba za ta ce al'umma ko saboda an taimaka musu. Ta ce amma abin da yake faruwa shine sun gaji da cewa a taimaka musu. Ka san yau da gobe sai Allah, Allah subhanahu wataala shi yake iya ɗaukar ragaman mutum, shi ne yake iya duk wani abu da za ka ɗauko ka yi, shi yake tallafa maka, kuma shi yake jurewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka ce Allah ba ni kuɗi ya baka, Allah ba ni mata ya baka, Allah ba ni gida ya baka, Allah ba ni mota ya baka. Kai ta roƙo Allah ya daɗa min kuɗin nan bai ishe ni ba, Allah ka ƙara daɗa min, zan ƙara aure, zan ƙara duk idan Allah ya lamunce duk sai ya baka. Amma ba za ka nemi wani maluki guda ɗaya da ka ce Hamisu ba ni kaza, Hamisu ban 500, Hamisu ban 1000, kai korance nake karɓa kana bani ina baka, wallahi wata ran sai ka gaji.
Gajiya zai. Allah baya gajiya.
To amma shi Allah ba zai gajiya ba. To abin da take faɗe shi ne tace ita ba za ta iya zuwa misali ta rinka zuwa gidajen mutane tana roƙe-roƙe, saboda su ma al'umma ya kamata a ce idan mutum ya yi maka ta goma shi na alheri ba sai mutane sun zo sun roƙa ba, wani ba zai iya zuwa ya ce maka ba ni ba. Amma ka san wane ne, misali na san Hamisu, na san irin rayuwarsa, na san kaza, na san yana da shi zai min, na san yana yi kaza, yana kaza, to ya kamata idan Hamisu yana da buƙata in masa ba sai ya ce yi min ba, saboda na fi kowa sanin shi.
Gaskiya ne.
To haka ya kamata idan kuna tare kuna zaune, shi yasa kullum sai mun yi magana taimakekeniya. Taimakekeniyan nan da ake yi an daina yin ta. Ba za mu ce wasu ba sa yi, wasu suna yi, amma kalilan ne masu taimakekeniyan nan in ka kula. Shi yasa abubuwan gaba ɗaya duk suka rikice. To ya kamata kowa ya san makomarsa.
To ai Asma'u, gaba ɗaya wannan bayanin da kika yi, kika ce daga ina kake ko? Me ka sa gaba?
Me za ka yi?
Kuma me za ka yi? Waɗannan abubuwan guda uku da kike gani a gaba ɗaya addini kika kawo. Ai ina kan doron addini shi kansa Allah. Ai a kullum ana so ka yi wa kanka hisabi. Kin gani? Ka yi wa kanka ma hisabi cewa me ka amfana wa rayuwarka a yau tun da rana ta fito zuwa faɗuwarta. Kin fahimta? Shin a cikin abubuwan da ake da buƙata wanda ake so ka tara wa kanka domin ka je ka gani ranar gobe kiyama, nawa ka samu a ciki? Abubuwa nawa ka samu kai waɗanda bai kamata ba, waɗanda za a rubuta maka su a matsayin kayi zunubi ne ka yi su. To idan kika duba yanayin koyarwa ta addini da yadda Allah subhanahu wataala da shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ilmantar da mu akan mu yi ƙoƙari mu je mu zuba wa kanmu abin da yake mai kyau wanda za mu je mu tarar a rana idan ta fito zuwa faduwarta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To daidai yake da yanzu bayanin da kika yanzu cewa ka san me ma ya kaka, me kake ciki kuma ina za ka je.
Na'am.
Kin bayyanta?
Haka.
Idan ba kai wannan baka wannan tunanin a kullum, to za ka iya fadawa cikin wannan matsalolin da kike faɗa.
Na'am.
Rana ɗaya lokaci ɗaya, duk abin da kake samu ya zama na kana tanadi.
Haka.
Ka san me ka samu kuma me wani irin tanadi za ka yi wa kanka, wani irin investment za ka yi, wani irin kadarori za ka iya yi wanda zai dinga amfanar da kai, kana samu kana juyawa kana juyawa kana juyawa, saboda ranar gobe. Kamar yanzu ke duba wannan al'amari da ya faru da wannan bayan Allah, kaddara za ta iya zuwa musu ko me ma suka tara din ya tafin lokaci ɗaya zai tafin kawai in Allah ya kaddaro, kuma zai wato ba da wani darasi ko zai ba su wani darasi ya nuna ya gaya ya imanin su yake gwada su, duk zai iya masa haka.
Haka. Haka ne. Komai ma.
To amma ya zamana kullum ka dinga tunanin abubuwan da kake yi, yaya ina yaya abin yake, shin abin da kake yi wai abu ne wanda zai amfanar, kuma sannan idan koda baka da shi din kana ganin cewa kayi wani abin da zai iya kawo maka wani abu nan gaba? Shi ne fa tambayar.
Shi ne dai.
Sannan ka san idan fa baka da shi kuma fa ga inda ga makomaka.
Haka.
To wannan abin ya bani sha'awa ƙwarai da gaske a yanayin yadda kika haɗa wannan abin. Kuma gaskiya akwai misalai mabambanta da yake faruwa da mutane. Wasu lokuta zaka ga mutum idan ya samu kansa irin wannan yanayi sai ya dinga kuka yana wayyo Allah. Kina ji yana mantawa da lokacin da Allah ya masa dama ya bashi dama.
Daga dama da bi amfani da ita.
Kamar yadda kika faɗa ɗin nan, in ka samu dama Kai ƙoƙari daman nan kai amfani, ka bari kakka bari ta dame.
Gaskiya a dama da
Ya an aka dame ba ka dama fura da kai ka tafi aka sha shi kenan ka an wuce. To yi ƙoƙari ka yi wa kanka wani abu na kiyamar laili da ka tabbatar da cewa ka assasa wani ko a'a ka taimaki wani. Musamman taimako da kike gani yana da muhimmanci idan ka samu dama, a lokacin da kake da dama ka samu dama, wani in ka taimaka masa, wallahi wani in dai har ya kin za ko waɗanda ba ake cewa ne su suna da wato ba sa mantawa da alheri. Kin sa akwai butulu.
Haka.
Kuma daman shi al'amari irin wannan, kamar yadda kike bayani ɗazu, da abin da za ka yi, ka yi shi kakka ran wai wani zai taimaka, wai za ka samu gratitude ko za ka samu wani wai ya mayan ma da abin da ka yi A'a, sa kawai ka yi saboda Allah.
Ya dawo ma da shi.
Allah nan da ka yi, wato ka nema ka duba, ya duba, ka duba niyyar ka, niyyar Allah yake kallo ba.
Haka.
To in Allah ya dan ka shiga irin waɗannan miserable abin, waɗannan rayuwar, matsanancin rayuwar, to in Allah ya da Allah zai maka, zaka ga abin ya zo maka da sauƙi, ba za ka tagayyara yanda ake zato ba.
Sosai.
Amma magana ta gaskiya, yau wannan rayuwar da muke ciki gaba ɗaya, wasu lokuta sai ka ga muna tafiya ne kawai a makance. Wani lokacin hankalin ma yana gushewa, kana tafiya ma kana sambatu saboda baka san abin da ya fi dacewa da kai ba a rayuwa.
Kai, alhamdulillah, Allah ya saka maka da alheri. Wato ka zo gabar da tafi damuna a cikin tafiyar rayuwa. Ka san ka yi magana cewa tafiya mutum yake kawai bai san ma menene ya dace da shi ba. Bai san ina ya dosa ba, bai san yaya zai yi ba, kawai shi dai gashi nan dai gashi nan gashi nan. Duk ran da ka samu rayuwarka a gashi nan gashi nan, to dole za ka iya samun hatsari a rayuwarka.
Gaskiya ne.
Yanzu misali, ai kwatance na yi maka da wanda ya gina rayuwarsa. Kowa ya san cewa ya yi abin alheri, ya gina rayuwarsa, amma ga rayuwa da ta kasance masa. Kuma akan da rayuwa ta kasance masa ma sun ƙi su je su ne da kansa baya, su irin wannan roƙe-roƙen ko wani abu, suka haƙura suka bar wa Allah. To ina ga wanda bai tashi ba?
Bai tashi ba.
Ina wanda bai farka ba? Ka san mafi akasari da yawa mutane ba su farka ba. Shi sa wani lokacin ana ta wai matasa ku farka. To wani irin matasa su farka? Iyayen matasa ba su farka ba. Su kansu wasu daga cikin iyayen matasan ba su farka ba, bacci suke yi.
Kwarai kuwa.
To mutanen da iyayensu suke bacci, ta yaya za a 'ya'yan su farka? To wasu daga ciki zaka ga 'ya'yan sun farka, iyayen suna bacci. Wasu kuma iyayen za su farka, 'ya'yan suna bacci. Amma mafi akasari zaka ga cewa yawanci faɗuwa ake ga baki ɗaya, iyayen a kwance, 'ya'yan a kwance. To shi zaka ga an zo rayuwa yanzu ka duba wayar a zo rayuwar da zaka ga abin takaici, abin tashin hankali, kaga wai mahaifi ne a cikin gida zai tashi da safe, wanda da daddare ake tunanin cewa mahaifi yake kawo abin karyawa da za a karya da safe a ci, amma wallahi zaka waye gari namiji zai tashi ba shi da ko kwandala. Wai tunani yake yassar take gidan budurwa zai ce kawo wani abu, ko ya leƙa ɗakin ta ya ga abin da take dafawa, ko ya ga abin da take ce ta bashi wani abu, ko zai fita ta bashi ya saka mai, ko wani abu da makamancin haka. Akwai yarinya ta take gaya min, take kuka, take ce min wallahi tallahi, ta ce wai iyayenta ne da kansu suka ce mata ta rinka dafa abincinta da kanta. Sai na tambayar farko da na fara mata, ce bazawara ce ke? Dan abin da yasa na ce mata bazawara ce ita, mafi akasari zaka ga yanzu matsalolin zaura da suke fuskanta shine ko kai aure ka je ka sami gida ka zauna, ba sa iya riƙe su wasu daga cikin iyayen. Wasu kuma ka kiga abincin a gida sai a ce sai kin kawo, an yi haɗaka ko an yi wane ne, irin dai wannan abin. Duk da shi ma za mu zo irin wannan gaba ce mai matuƙar amfani da ya kamata a ce mun yi magana akan ta.
Haka.
Wallahi sai take ce min Hamisu budurwa ce ita. Ta ma sai dan kayan abincinta da waye da waye da nake tambaye ta waye ke sana'a ne.
Wato ita ba na gida ba ne ma abincin, wannan nata ne na musamman.
Nata ne take dafawa. Sai nake tambaye ta nake cewa to ke waye ke ba kina sana'a ne? Take ce mi eh tana sana'a. Da tana yin dinki. Dinkin da take kuma irin tun na irin keke irin na da.
Na gane.
Ko din ce ba na da ba, na hannu.
Na hannu.
Ka gane, da na hannu take yi. Na ce ta ce da na hannu take. Sai nake tambaye ta cewa biki iya wancan mata ce a'a, shi wannan baba suke da take ɗinki, kamar mahaifiyarta kamar tana da ɗan larura.
Na gane.
To take amfani da shi, to sai suka koya duk sun iya da shi. To da shi take ɗanyi, suke ɗanyi, suke ɗan samun abin da suke ɗan taimaka kansu. To shi kansa baban an yi girki sai ya zo ya ce a san masa, a zuba masa, a yi waye. Sai ta ce mu kuma wani lokacin kuma akwai wani Saurayinta shi ma yana kawo mata kayan abincin.
Ta kin ci ta abu ya abu.
To yanzu kaga daga ran da To kaga daga ran da saurayi ya fara cewa yana kawo kayan abinci, shi ba matarsa ba, ba iyalinsa ba, ba komai ba, a wajabta masa cewa zai dinga kawo wata.
Magana tana fitowa dai. Bango ya tsage. Wata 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 ɓaraga ta fito.
Kaga kadangare, ai ko kadangare zai shigo, kadangaru ma dai kuwa. Ka gane? To irin wannan abun, ka gane, kamar da nace da kwance uwa kwance, mafi akasari yanzu abin da ake yi kenan, kowa a kwance, kaga dangin a kwance, shi baban babu, mahaifiyar ita ma, shi ma dan gashi nan sai dai ya fita ya je ya yi rada ya gefe ya dawo, ita ma yar gaba sana'a ba wani abu da ya kamata a ce sun
Akwai matsala. Wato kin san akwai wani abu da yake burge ni. Wato akwai wani abu da yake burge ni a Asma'u, zan ga yarinya ta je makaranta ta dawo, ta zo ta yi wa iyayenta auki da abubuwan da ya kamata.
aiki
Can sai in hange ta da ɗan awarata A gefe ta ɗan fito tana neman abu, ko ɗan dankali ko wani abu dai haka dai.
a gefe.
Gashi dai free falo ne, ai ba ɗauka ce ta fita ta tafi kwararo kwararo tana zagayawa wajen gurare inda ake tunanin za a iya Gurɓacewa ba.
Za a iya samun gurɓacewa.
A zaune take a gida tana sana'arta, ko a ƙofar gida ko ma a cikin gidan ko a soro. Musamman kin ga wainan fulawan nan yanzu ko wacce take ta taɓa gaya min, ta ce wallahi wainan fulawan nan wata ce ƴar uwata ce take yi, sai da har maka ta je.
Eh, a za ta je mana. Ba an ɗauki
Ta biya wa wasu ƴaƴanta da wasu bukatu daidai na yau da kullum duk ya ɗauke mata. Kin ga yadda ake cinikin harkar nan. To ni ɗan gajeren takadiri ma irin waɗannan abubuwan ƴan ƙanana ƙananan nan da ake ɗan yara suke yi. Ai duk shine Allahun madara. Kin gane ai? To wannan yana burge ni. Ga mace ta taso da wannan abin, duk da wasu sai su dinga ganin kamar karyewa ne ma. Kin gane?
Ai ko za ka tsalle kana zaune.
Cewa ai ƴan talla ne ko wani abu makamancin wannan. To kin ga ita yanzu da Allah ya taimaka irin waɗannan masu ƙoƙarin dogaro da kai tun tana yarinya. To ni yanzu ba akwai wata yarinya wadda take tana da alaka da ke ba ma. Kika taɓa ba nake tun a shekarun baya nake ganin irin ƙoƙarin da wannan yarinya take yi. Tana da iya ajiye tanadi, sai ka ji ta in an ta samu kuɗin ko wani abu makamancin wannan ita ba ta kashewa, sai ta ƙoƙari ita sana'ar ta ma take yi. Wato sai zama na sana'ar ta ma sai na fahimci wato a gidansu ma kamar takara kamar nan ake yi.
Ko rance za a samu a wurin ta.
Eh, wajen ta ake zuwa. Kusan koma wa yake sana'a a dangi kusan ƴar ƙarama ce, amma gashi ta tafi su. Kin gane? To yanzu wannan ai ita ce yarinyar da zaka aura.
Haka. Haka.
Ba wai dan kai mata wayo ko wani abu makamancin wannan. Ka san me take, tana da hankali, tana da amfani da number 6 ɗinta.
Sosai.
Wannan maganar da muke yi cewa ina yaya kake, yaya me ka samu kanka. Kin gane ai? Ina zaka je? Sannan wani irin hali zaka kake samun kanka a yanzu, ko kuma ka makance ko baka makance ba?
Yanzu misali idan aka ce maka, in aka ce da Hamisu shekara 7 da suka wuce ko shekara 8 da suka wuce baya, idan aka ce misali za a tsinci kai a irin haka, sai mutum ya ce a'a. Zai iya cewa a'a, zai iya cewa daɗe. Na san lokacin da misali lokacin da kake aiki tun a babbar tashar mu ta Freedom Radio, a wancan lokacin akwai hidimomi da yawa ko kai da muka yi ta yi waƙa ci waƙa tashi, amma yanzu sai kaga cewa abun da damar abun ya wuce.
Ya wuce.
Kaka ne ma kake kullum sai dai kai ta tunowa, sai dai kai ta tunowa, kana kuma tunanin cewa yaushe ne wannan abun zai ƙara dawowa. Ba wai ba lalle a ce ba zai dawo ba, amma dai kullum kana tunanin cewa yaushe da wataƙila ma ka ce kai ai ku da na san cewa kaza da kaza zai, ai ku da na yi kaza, Ai ku da na yi kaza.
kaza kai kaza, ƙwarai.
Haka kalli wani ma ka ga yana burge ka ce a ai da mu ne fa muka yi kaza a kaza.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ka gane? To me yasa to lokaci ne yake wuce? Wataƙila da a ce misali a lokutan baya ɗan ma kawai haka mutum ya je ya zauna kawai ya kara zuba yewa da yanzu sai dai wataƙila a riƙa cewa yana cewa wani ɗan yi min kaza, wani kaza, wani
Dan abin da ka samu yanzu shi kake tunanin cewa da a ce shi ma kayi sake da ba za ka same shi ba ma yanzu.
Ina ka samu? Ina za ka samu?
Wannan misalin da kika kawo tabbas haka yake. To idan kika alakanta shi wannan misalin, to haka fa lahira ma fa take.
Haka take, ko ina haka yake. To dan haka ya kamata yadda kai ta tsitsi
Inda kake nema kake bayarwa a lahira a duniya dan ka je ka samu ranar gobe kiyama, to shi ma kusan shi ne ma mafi ala. Kin gane? Kusan duk abin da kake samu in har baka yin wani abu na alheri, to za ka yi dana shi na ka ciji yatsa.
Dan a yadda ake karantar da mu ma akwai inda za a buɗe ma hijabi. Hijabi na wato lada kawai na kyauta da kake yi ko ciyarwa ko wani abu makamancin wannan, da cewa za ka yi ma gaba ɗaya dukiyar ka ma.
Kamar yadda muka magana taimakekeniya.
Haka annabi ma ya ce dukiyar ka ma gaba ɗaya da ka bayar saboda Allah kawai kai ka mutu kawai ka bace.
To kaga kaga taimakekeniya ta shigo ciki.
Eh?
To dan Allah dan Annabi, da ni da kai da masu sauraro mu tsaya mu kalli batun taimakekeniya a wannan lokaci. Ha maza ha mata ake. Idan dangi ne da kai, ka san yanzu an kai gargarar da ko dangi ne da kai, idan duniya ce da su, wannan abin bai kamata ka sa ido a kai ba.
Ƙwarai kuwa.
Naka zaka nema, saboda irin da yadda mutum yanzu barka ji.
Za ka jama naka yana ba da kai.
Irin yadda za ka ji dan uwa, wani dan uwan ya ji kunya a ce kana zaune baka da kuɗi, baka da sana'a, baka da kaza, irin ai ta kwatance da kai, ko irin an mutum ya zama irin mai shaye-shaye ko wani abu ake a dangin sa yake. A da wallahi tallahi mutum ba zai yadda a ce family din sa haka ba ne. Duk sai sun rarrafa, sun rarrafa.
Ƙwarai kuwa.
Idan shaye-shaye mutum yake, a zo a taimake shi a ga ya zai yi a fitar da shi. Idan wata sana'a ce ya ki, a ɗauki yau a kai shi garejin wannan ya aiki, gobe a kai shi gurin kafinta kaza. Ana ta ƙoƙari da za a nemo wasu, saboda ba a san ma wasu daga gefe su ji an ce wai ai family ɗin kaza ko kuma dangin kaza wane ya zama gagararre ko na abu, sai in ba su da yadda za su yi.
Yes.
Mun gani a bayan lokacin har ɗauke su ma a je a kai su gidan kangararru da waye. Amma yanzu ka duba ka gani, za ku taso uwa ɗaya uba ɗaya ma a gida, wani ma so yake ganka a cikin rashin samu, ba zai ɗaga ido ba ya kalle ka ma, barantana iya taimaka maka.
To wai
Ba zancen taimakeke ne da kake da tunani tun na wannan ƙarni.
ni
To ina ga kuma wasu wanda suke a waje kai in ka tunanin za su taimake ka daga cikin gidan kuma ka fara ganin bambance-bambance, ba ka da kuɗi, ba a yi da kai, ba kowa ba ne kai.
bambance bambance.
Duk da ko ba ma duka aka zama ɗaya ba, akwai mutanen da ba ruwansu, ko kana da shi ko ba ka da shi za su yi da kai.
Za su yi.
Amma muna magana ne akan mafi abin da yake yawa.
To ai sama da kika yi wannan bayanin sai kika tuno min da cewa ai yawanci ita hasashe da yanayi na wato nazari da mutane suke yi akan wanda ya kamata ya taimaka ma, ai shine na kusa da kai ko? Idan ka je ko baka je ma ka je nema ba, kana da buƙata shi ya kamata, misali dan uwa na kusa da kai.
Haka.
To haka abin yake, kuma haka ya dace kuma a ce ana yi. To amma yanzu ni abin ma da yake bani mamaki, sai ga wasu haka sai kai ma har suna furucin cewa wai naka ka je wajen sa bai baka ba. Kamar yadda kike faɗan wannan kuma, amma ka je wajen wani sai kaga wani aboki ya rufe maka, ya rufa maka wannan asirin. Kin gani? To kamar yadda kika faɗa yanzu rayuwar ma za ta iya canjawa, kamar suna kan bai maka ba kuma wancan ɗin ma yi na ga wancan wanda ba nakan ba. To amma abin ni ban san me yasa ba, sai kaga yana juyawa dan wani ma yanzu ya je wajen ɗan uwan nasa ya ce sai masa abu, gara ya je wajen bare ya masa. Kin san yana faruwa?
To me yasa?
Shi ne ai tambaya a nan.
Kaga dai akwai rashin zumunci.
Eh, akwai rashi.
Na farko kenan, sannan da taɓarɓarewar rayuwa da ta zo, sannan kuma da tsoron talauci. Ka san wato wasu suna tunanin cewa kamar idan suka ɗauki abin da suke da shi suka ba da, kamar gani suke kamar sun rasa.
Kamar sarasa, eh?
Kamar sun rasa. Wallahi akwai wani misali, akwai wata jiya ta kira take tambaya ta, take ce min da Allah wani abu ne ya taso mata, in take neman shawara.
Ko kuma za ka fi su arziki. Ina dai babban abu.
Da Allah wani abu za su yi wani a family ɗinsu za su yi, kuma ga abubuwan da aka yi kowa zai ba da dama.
Taro haka?
To ita kuma wanda za a yi abin dan shi akwai abin da ta yi niyyar za ta ba da. Sai take tambaya ta cewa da Allah idan ta ba da wancan na gudunmawa da aka yi, ba lalle sai ta ba da wannan ba, kawai gara ta fasa. Sai na ce a'a, ki yi, saboda wanda kike gaya min din yana da buƙatar ki taimake shi, biki san me zai faru ba, ki yi. Tace to ai gani take kamar dai tunda an haɗa ɗin ai kawai shikenan tunda amai. Na ce ki yi.
Ki dai kawai.
Sai na gaya mata ma nake ce mata ki yi kafin su ko bayan sun yi ki yi. Wallahi to sai suka da bayan sun yi ɗin an lissafa abubuwan da za a yi dawa, ita tana ganin kamar wannan abin ya taimake shi za a yi kawai. Wallahi tallahi sai ta yi wannan wanda na ce ɗin nata na kanta, ta ce wallahi kuka ya rinƙa yi, saboda ya ce ba abin da aka yi ma abin da yake so yi, kuka ya rinƙa yi.
La ilaha. La ilaha. Kin ci.
Ta ce wallahi yau da safen nan a lokacin da muke gabatar da shirin kaddara take ta kira na ban ɗaga ba, sai ta koma a online, sai ta mun magana, sai ta mun voice note, sai da na koma can ina zaune sai nake sakawa. Sai take ce min wannan shawarar da kika ban kika ce in yi, ta ce wallahi Allah, ta ce ga abin da ta ba da akan abin da ta bashi jiya, ita kuma abin da aka bata 20,000 ma ya dora akai.
Kin ji ko?
Wallahi tallahi ta ce aka bata, kuma ta ce tana zaune, ta ce da magariba, da magariba ta ce tana zaune, ta ce wata din ita kuma wata ce ta yi mata waya, Cewa ta dawo daga tafiya kaza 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 kaza, akwai tsaraba ta aiko, ta aiko a karɓo mata, aka ba ta tsaraba, sannan aka ɗora da kuɗi akai aka kawo mata.
Karɓar shawara, karɓar shawara. A rumfar da su Khadija.
To.
Inda bawa da Malam Nura Jajaye, ai naji sun yi wannan batun na karɓar shawara.
To.
Yanzu kin ga shawara ai ta yi amfani.
Wallahi take gaya mu, musamman shawara, duk wanda ya zo ya tambaye ka shawara in dai akan alheri ne, kar ka sake kai reject, irin ka hana ka ce wai a'a, ka sa mutum ya to irin wannan, ka gane irin wannan ƙarfafa gwiwar da ma irin a taimaki mutane duk mun rasa. Mutum ne yana zuwa kawai, yana zuwa yana cewa kai ga Hamisu na zan bashi 20,000 kaza, a da Allah bashi 5,000 mana, yanzu ma zai yi mana kaza kaza, zai rusa kai ta a kaza kaza. To duk irin waɗannan da muka same su da yawa da yawa da yawa, duk sun zagaye mu, aka ce ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Eh, ƙwarai kuwa.
Haka ne?
Kuma
To wa'annan abubuwan da suka zazzagaye, suka zazzagaya, ka gane ta su ne.
Ai shi dan abokin gaban ku ne lokacin da zaka ya ido kuma fakara ɗin nan.
To su suke ana tambayar da Wannan tambayar
Sai zaka bada abu sai shaidan ya ce a kai Zaka yi talauci, zaka yi talauci.
wannan abin da kake tambaya. Ai akwai abin da kaga, akwai abin da ka tambaye ni.
Na kusa da kai ma
Kace min ga dan uwanka sai ya ki maka rana, sai wani ya yi maka. To a cikin gidan naku, a dan uwan naka wani inda zai yi shawara, ya shawara ce zan yi kaza. Wani lokacin baka ji an ce aikin mai shawara ba shi da sirri, amma yana yin kyau.
Yana kyau, eh.
Yana kyau. To akwai gabar da ita shawara ita kuma ba ta da amfani ita ma. Gabar da kasancewa duk wanda kasancewa idan ka je ka umarce shi da shawarar zaka taimaki wani ko zaka yi wani abu abin alheri, kasancewa yana kawo maka na kasu, Baya son ya dora ka a wannan gabar zaka samu lada da ta goma shi duniya da lahira.
Na kasuwa. Ne.
To wannan shawara ma dama bata bata kamata ba.
A nan ai ta zama Kuma kullum na kawo misalin nan kamar yadda kike bayani kan taimakekeniya da kuma ƙoƙarin ciyarwa da tallafawa mutum, musamman wanda ke kusa da kai. Yanzu kin ga kamar yadda na taɓa baku labari a nan, akwai wanda aka je aka kwankwasa masa ƙofa aka bashi biredi, kin tuna? Ya fashe da kuka. Aka ce me yasa kake kuka? Yace shi inda ba a kawo wannan biredin ba ma da haka zai kwana.
Allah sarki.
Ba kuma makocinsa ne.
Yanzu makota nawa ne kuka sani wanda suke kwana ɗan an gaza har a ce ma kwaɗayu ne, an leƙa ake a ce ba su yi abinci ba.
To. Ya ilahi alami na halin da muke ciki, a ce idan har kin san wasu lokuta mutane sai sun ga cewa a to ai kowa abin ya shafe shi.
Ana musu ɗan
Kin gane? Kamar yadda ya kamata a ce ka yi tunanin cewa ka fita ka je ka nemi naka. Ko? To za ka ciyar da naka ko ka ce da kanka ko ka ce da wani. To kuma sai ka dinga tunanin cewa dan ka ga gajiyayye ba shi da shi, sai ka dinga tunanin to ai kowa dukan yana dukan kowa da kuwa yake. Wannan ba magana ce mai kyau ba. Kin gane?
In abi ya rima a sha kiɗa ba.
Eh.
In ana cewa ba kuɗi gari ba kuɗi, su ma su ba kuɗi ba kuɗi.
Ko yaya.
Dan ka nuna cewa
Ko yaya dan baya zaka ga Allah ya maka abin shine cewa ka san me kake, ka san ina ka je, daga ina kake kuma ina zaka je. Saboda wani lokacin ma an kai ta zama a haka a wannan yanayin da kake ciki, kai baka alherin ma baka waye, ko yaya in ka samu kai ko wani abu ne ka gani akan hanya, ɗauke shi daga kan hanya kai ya je ya kawo wani tarnaki. Sadaka kai.
Sadaka.
Kin gane?
Haka.
Ba sai kana da shi ba. Wannan tana Allah ya baka niyyar yin kuma za ga Allah yana ta bullo ma hanya, ko ƴan naira 10 ko 5 kana bayarwa.
Haka.
So yana da kyau mutum ya san ina yake, ina ya dosa a wannan rayuwar da ake ciki.
Haka.
Saboda yanzu ina gaya miki karatu kawai ma yanzu ya shi kansa wani abu ne ga yara masu tasowa. Irin yanayin halin da ake ciki yanzu a ƙasar ma da ko ina ma. So dole sai mutum ya yi wa kansa kiyamar laili, ya nemi abin da ya kamata ya yi wanda zai dinga ƙoƙarin wato ɗaga rayuwarsu, yana ƙoƙarin haɓaka rayuwarsa wajen neman na kansa.
Haka.
Kin ga neman na kai da kike gani? Neman na kai yanzu wai sai ki ga mutum wai yanzu yana wai yanzu ya tashi daga bacci, wai sai dai a zo a tashe ka daga bacci a wannan halin da ake ciki na sanyi, wai saboda kana tsoron kana jin sanyi baka so ka fita.
Ba shi ne mutum ya zabura ɗin ya san ina
Ai sai ka daure in kana son ka zama, an ce jarumi ne ko baya zama wani abu sai ka bata yaro bata hankalin dare kai suna ko Haka aka ce.
samu suna ba.
To ko ibada kake yi in dai baka bata dare ka roki Allah ka yi wannan ƙoƙarin abin nan din ba, hoɓɓasa din ba, to ba za ka samu abin da kake nema ba.
To Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, muna kan wannan rayuwa inda muke tattaunawa kuma muke kallon makomarmu da abin da ya kamata a ce kayi da tunaninka a rayuwarka da kuma irin taimakekeniya da muke ta magana kullum, tunda ita ce ta yi karanci a cikin al'umma. Mukan yawan magana akan taimakekeniya. Duk abin da kake da shi zaka iya taimakawa al'umma, zaka iya taimakon na kusa da kai, zaka iya taimakon na gida, zaka iya taimakon makoci.
Kuma wa da yake da taimako, idan har Allah ya nufi ka zaka iya yi, kuma ka san ina ka dosa, ka kalli rayuwar abin da yake dole sai kai, abin da bai zama dole ba kuma ka haƙura domin rayuwar ta maka sauƙi a wannan da muke ciki. Bari mu je ga masu sauraron mu kai tsaye domin su ma suna da abin cewa kullum a cikin shirin. Sa iya kira mu layin maza akan 08090420885 ko layin mata 08066200885 ko a turo saƙo akan 07052530029. Na'am. Hello, salamu alaikum.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Na malama Asma'u da Malam Musa Musa kallon gida ne kallon.
To Malam Musa sai ɗaliba da wani ce sai muna jin ka.
Na'am. To alhamdulillah malama Asma'u, kuma a za a yi mun ji batutuwan da kuka tattauna musamman akan kitan haƙuri a ko gangara kamar ɓangaren taimakekeniya. Kamar ya ta dai malama Asma'u, ni abin da nake kamar jan hankali da shi kansa mutane ta ɓangaren kamar taimakon inda kamar ko da kun Allah kun. Za su ga cewar kamar mutum idan za ka taimaka mutum ya kamata kai kanka ka dinga yin hasashen idan da kai abin da yake faruwa a karan kanka ya za ka ji. Idan ka auna wannan abin da shi kanka wannan mutumin na daɗi ne yake ji, to kai ma tabbas za ka ji daɗi. Idan kuma ka auna kan cewa ba daɗi yake ji ba, to kai ma za ka ga cewar ba za ka ji daɗi shi kanka wannan yanayin da yake ji ba. Saboda za ka ga cewa gaskiya dukkanin tsarin kamar rashin haƙuri da muke cikin sa ko kuma shi kansa haƙurin, gaskiya rashin taimake ne da suka tattauna shine kamar yake ba da gagarumin gudunmawa wajen kawo shi kansa rashin haƙurin. Amma da ake ana taimakawa taimakekeniya tsakanin mutane, tabbas da za ki ga cewar ko da shi kansa rashin haƙurin bai tafi ba, gaskiya abin zai ragu. Da fatan da Ubangiji Allah ka sa wa'anda aka tattauna domin su sun yi da kullum basira da yin kallon za su an jima.
To kallon. Muna godiya.
Hello? Hello, mita 88.5 zango FM, wannan rayuwa kai tsaye. Na'am, da muke magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mun daga ai tun ta zama na jiran ki.
Anta Asma'u da ɗan masani, barkan ku da aiki.
Barkan ki dai.
To barka dai.
Gaskiya mun ji maudu'in da kuka ɗauko kuma yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Ban taɓa samun ku ba sai yau.
Masha Allah.
Fatan alkhairi a gare ku.
To muna godiya.
Sai a ragai murya ɗaya.
To mun gode.
To murya ɗaya.
Eh.
Sai saƙonnin nan. Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, da farko wato sarkin samarin Fulani ne ya na gurin gawa.
To.
To Hajiya Asma'u da ke da ɗan masani, wato mune muku fatan alkhairi, kun ɗauko batu ne matuƙar muhimmanci wanda har kuka yi jan hankali akan wanda rayuwa dai ga inda take tafiya. Wala Allah za a ga cewa gobe yau kai ne, gobe ba kai ba ne.
Haka yake.
Kamar inda kika faɗa kusan inda arziki yake, wanda za ki ga cewa akwai wanda na sani shi ma wanda Allah ya ba shi irin wannan dama. Amma gaskiya shi alhamdulillah ya taimaka wa 'yan uwa da 'yan gari sosai, wanda shi ma daga baya sai Allah ya karya mana tattalin arzikinsa. Wato kin ga wannan Allah ina nuna mana cewar ne idan kana da arziki zai iya karɓa abinsa, kuma idan ya baka a koda yaushe zai iya ban ma shi ya ga yaya za ka yi da shi.
Gaskiya ne.
Sosai.
Wato wannan gaskiya kin ga jan hankali ne ga mu, ya kamata ya zamanto mu dinga karatun ta nutsu, wanda duk abin da Allah ya baka ya zamanto ka tsaya ka lissafi, ya zamanto ka bayar domin rayuwarka inda nan gaba za ta yi kyau, ko ma ba a duniya ba har zuwa ga lahira. Kuma shi ma kamar za ki ga cewa arziki da ko kuma rashin ko talauci, wanda za ki ga cewa Allah ne duk yake jarrabar mutane ya ga yaya za ka kasance a cikin rayuwarka. Wato wannan dai gaskiya mutuka kun ɗauko batu ne matuƙar muhimmanci, wanda muna ganin cewa wannan sabuwar shekara da muka shigo kun shigo mana da sababbin kala-kala, wanda za mu ga cewar abu ne na nutsuwa, wanda za mu tsaya mu nutsu domin mu gane cewar rayuwar nan in yau kai ne gobe ba kai ba ne, kuma arziki kake da shi idan kana da shi yau to gobe ba naka ba ne, na wani ne. To fatan alkhairi a tare da ku, da fatan za ku tashi lafiya. Sarkin samarin Fulani yana ji gurin ga ku ta lafiya.
To.
To Asma'u.
Na.
Kin san kamar yadda na gaya miki wannan kalmar, kin ga wannan ya ƙara maimaita ta. Wato ko da Za ka iya samun kanka cikin wannan yanayi, da kana da shi kuma yanzu a ce baka da shi. Matuƙar da ka yi alheri. Kin gane kalma, kin gane abin nan ɗin? In kai ka yi alheri za ka ga baka ta gayyara.
Haka ne.
Ba ka za ka samu kanka cikin irin matsanancin rayuwar nan ba saboda wannan alherin da kai da Allah yana iya jaraba ka ya ga ya za ka yi, amma wannan alherin yana sai ya biyo ka.
Sai ya Yana tare da kai ba.
Wallahi yana tare da kai.
To, akwai ita Ruki Larkina, ita ma tana kusa da mu. Ce tana mana fatan alkhairi ne, ce salam, Allah ya saka muku da alkhairi anta Asma'u da Hamisu, dan wallahi mun ɗauki wannan shiri tamkar makaranta, daga Maryam Baita Wudin Lungun Mai Rumfa. Sai ne ce salam, Allah ya saka muku da alkhairi, domin kuwa kuna tattauna abin da ya dace sosai. Sako daga Suleiman Musbahu na Fauziya Gamadan ina mafita. Wannan salaman ta Asma'u, barkanku da warhaka, kuna faɗakar da mu, muna godiya. Sako ne daga Abdulsalam Yunusa Gamadan shima. Sai wannan ya ce salam Hajiya Asma'u, fatan alkhairi a gare ku, gaskiya muna yaba muku wannan ƙoƙari da kuke yi na faɗakar da mutane, to a tashi lafiya. Sako daga Usman Rigafada gidan Madaki. To Rigafada wanda ya ce assalamu anta Asma'u, dan Allah ku ja hankali akan iyaye masu cin bashi kuma su ci ‘'ya'yansu ne za su biya. To alalin dan danja, ku tashi lafiya. To, ka ji wannan, ai mun yi magana akan bashi.
Ai kin sanya shi bashi a wannan wannan a ɗan wannan sati biyun ai ya mamaye maudu'an Saboda gaskiya ni kaina na gagga saƙonni na abin da ya shafi haka.
Sosai kuma da fatan To ai da yake kullun yana Gaskiya ya mamaye. To Allah ya sa mu dace, bari mu je waya ko? Nan ne ko nan ne?
Eh, nan ne gaskiya, matan ne.
To mu je ga mata.
Halo. To, shirin wannan rayuwa kai tsaye daga nan Dala FM muryar zamani, da wa muke magana?
Assalamu alaikum. Kuna magana da Ummi Muhammad Makurda gidan.
To Ummi Muhammad, barkanki da shigowa cikin shirin.
Barka ka dai, ina muku fatan alkhairi. Gaskiya abin da kuka faɗa daidai ne, ya kamata kuma maganar taimakon nan da kuke yi, wasu na ɗauka cewa wai taimako shi wanda yake da kuɗi suna da babban gida. Gaskiya ba haka ba ne ba, kai ma wanda baka da ƙaton gidan kana Allah ya hore maka, za ta iya yiwa ma kafi wanda yake da babban gidan da ake da shi ko shi mai wadata ne. Ya kamata ya mu rinka taimakawa makusanta, musamman waɗanda muke makwabtaka, ba ma kuma lallai sai maza ba, kuma mata da muke a gida. Da muna irin yan ƙananan sana'o'i haka, to ai za ku iya fahimta waɗanda suke a cikin matsala, mu rinka taimaka musu.
Gaskiya ne.
Fatan za ku tashi lafiya, ina gaishe da
To mun gode ƙwarai da gaske da taki gudunmuwar a daidai wannan lokaci.
Muna godiya. Haka. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya Asma'u tare da ɗan masani, fatan alkhairi a
Ah, wannan da 'yan kaddara ne suke shigowa nan?
Muna godiya.
Muna godiya.
Usman Rigafa da ni a Sallaki.
To riga fada, saƙonka ya riga ka, muna jin ka.
Hello?
Muna jin to riga fada, layin nashi ya riga ya katse. Salam, ina muku fatan alkhairi, sako daga Asma'u Gwarzo, ku tashi lafiya. Salam, gaskiya muna jin daɗin wannan tattaunawar da ake yi, sako daga Firdausi Ibrahim da ke Na'ibawa. To yar masu gari, assalam da La FM ne muku fatan alkhairi, gaskiya wannan shiri naku yana faɗakar da mu wallahi sosai, muna godiya, sako daga Maimunatu Musa. Salam, barka da aiki, daga Sama'ila Ladan na Batula. To Mamarawa ne ko mai Mamarawa dai haka ya rubuto. Salam anti dan masani, hakika ya kuke? Allah ya saka da alkhairi, daga mai shago Shinkafi Kura. Sai wannan shi ma ta salam, fatan alkhairi, wallahi irin wannan suna ta faruwa, sako daga Aisha matar Abdulwahabu Dutsa, ƙaramar hukumar Kumbotso, Ummu Kursum. To muna godiya sosai. Wannan yace assalamu alaikum anta Asma'u da ɗan masani, muna godiya da wannan shiri mai matuƙar faɗakarwa, wato gaskiya jiya na ɗauki abubuwa sosai, darasi daga bakonmu na jiya, wato Comrade Haruna, Allah ya saka muku da alkhairi, daga Aliyu Yusuf Ishak Rurum. To, ka san jiya fa kwamar ya yi bayani.
Ya yi maganganu sosai. Tabbas.
To akwai saƙo ma nan daga Sadiya Shabbai ne ko Shabbai?
Sadiq.
Eh, okay, daga Sadiq Shabbai dan Agundi. Shi ma ya ce ya nema na fatan alkhairi kuma wannan shirya amfanar da shi. To muna godiya sosai. Akwai Ummi ita ma lawan ta Annabi, ta ce idan mutum ya taimaki wani Allah zai taimaka mishi, ya kamata mu faɗaka. Malama Ummi, muna godiya da naki saƙon. Na ga lokaci ya cin mana, haka za mu karkare da fatan abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen muka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe da mutum da aljan, dare da rana, ruwa da wuta, sharrin iska, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki tsanani ne, fitintunu, tsaniya ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa ai lafiya a gama lafiya, ka ba mu jagorori na gari, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma'aikatan mu baki ɗaya. Ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A madadin abokin tiritiri
Hamisu Musa Sidi.
To Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kuma nake tare da ku a zango na farko, inda za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye masu faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. A ci gaba da sauraron tashar Dala FM muryar zamani.
Dala rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mai karuwa. Allah na saka